Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 17. Ta san Sumayya tana da burin ƙara karatu ko don ta samu sauyin aiki, amma hakan bai samu ba. Ga shekarunta sun ja babu manemi. Tunda yanzu shekarunta 28, manemin ya zo irin wanda ake fata, sai dai kuma da alama dole haka za su haƙura da shi. Disamba za a ɗaura auren ƙanwata wadda shekara 5 kenan a tsakaninsu. Duk addu'a Umma tana yi ne akan Allah ya sa Usman ɗin ya shirya ta haɗa su ta aura. Amma zuwa yanzu alamun sun nuna haka za ta haƙura ta aurar da Maryam su ci gaba da zama suna haɗa kafaɗa da Sumayya. Idan dai da zaɓi aka bata, to tabbas za ta zaɓi ta fara aurar da Sumayya. Sai dai zuwa yanzu gaba ɗaya ta sare, ba ta jin wannan auren zai yiwu. Haka ta gaji da tunanin yadda za su yi, ta tashi ta shige ɗaki. Yana zaune akan kujerar zaman mutum uku da take ajiye a ofis ɗin nasa daga jikin bango, yana kallon videos a wayarsa. Kasancewar yau ba shi da aiki sosai, ya kai hannu ya duba lokaci a jikin wayar tasa. Karfe 9:10 shine abin da ya gani. Nan da nan ya rufe bidiyon ya lalubo lambar Sumayya ya danna mata kira. Kamar yadda ya saba kiranta a daidai wannan lokacin duk ranar aiki. Ga mamakinsa har wayar ta gama ringin ta tsinke ba a ɗauka ba. Ya sake kallon wayar yana mamaki, domin ranar Laraba ce wadda Sumayya ba ta da aiki a rana har sai bayan break. Ya mai da wayar ya ajiye a gefensa sannan ya miƙe ya kwanta akan kujera. Jama'a haka ɗan ya sake kiranta, sai dai a wannan karan ma bata ɗauka ba. Haka ya dinga kiranta duk bayan 'yan mintuna har wajen ƙarfe 11:30. Bata saba ɗaukar lokaci haka ba tare da wayarta a hannunta ba, don haka hankalinsa ya fara tashi. Ya kira Maryam ya tambaye ta inda ta tabbatar masa Sumayya tana wajen aiki. Bayan sun gama waya da Maryam ya sake kiranta, sai dai har zuwa lokacin bata ɗauka ba. Ya kasa haƙuri saboda yana ji a jikinsa kamar dai akwai wani abu da yake samun Sumayya har ya sa ta kasa ɗaukar waya. Ita kaɗai fa take tafiya makarantar nan a mota haya. To idan wani abu ne ya same ta a hanya fa babu wanda ya sani, tunda lokacin dawowa daga makarantar bai yi ba. A take ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fice, ya kama hanyar makarantarsu. Tun daga bakin gate ya tambayi mai gadi wanda ya bashi tabbacin zuwanta aiki, amma bai sani ba ko ta fita a lokacin da baya bakin gate ɗin. Da haka ya buɗe masa ƙaramin gate ya shiga cikin makarantar bayan ya gyara motarsa tsaiwa. Yana shiga ya ci karo da Malama Hanne wadda ya santa ne ta dalilin Sumayya. Bayan sun gaisa ya tambaye ta Sumayya, ta ce eh ta zo aiki, amma gaskiya ko haɗuwa ba mu yi da ita ba ta juya. A yadda vice principal ya gaya mana, wai an sallame ta daga aiki shine ta tafi ba tare da ta yi wa kowa sallama ba. Dan shi kansa vice ɗin ransa a ɓace yake, bai ji daɗin sallama ta ba. Kuma tun ɗazu nake kiranta a waya ba ta ɗauka. Sai an tashi zan biya ta gidansu na ji. Cikin damuwa ya ce, oh, okay, ikon Allah. To babu damuwa, bara na je. Ya mata godiya suka yi sallama ya fito ya shiga mota ya kama hanyar gidansu Sumayyan cike da damuwa. Bata taɓa masa ƙorafi ba, amma ya fahimci albashinta yana taimaka masa wajen kula da rayuwarsu. Ta sha gaya masa tana son komawa karatu kuma tana neman aikin da ya fi wanda take yi. Dan shi da kansa ma yana da takardunta da yake ƙoƙarin nema mata aikin. Bata fiye son karɓar manyan kyaututtuka daga hannunsa ba, don haka shi ma bai fiye takura ta sai ta karɓa ɗin ba. Shi ya sa ma lokuta da dama sai dai ya sayi wani abin na amfanin kanta ya bata. To me za ta yi da har zai sa a kore ta daga aiki? Gaskiya sai dai kawai idan wulaƙanci aka shirya yi mata. Ya san wataƙila damuwa ce ta sa ta ƙi ɗaukar wayar, amma kuma menene zai je ya ji? Wulaƙancin da masu makaranta suke so su yi mata, in dai yana raye ba za su samu dama ba. Dama shi baya son wannan aikin nata saboda ya raina albashin. Kawai dai ya ƙyale ta ne saboda ya ga tana jin daɗin aikin. Ko da ba su kore ta ba ma, da zarar ya aure ta za ta ajiye masa aiki. Haka tunani kala-kala suka yi ta masa yawo a kai har ya ƙarasa gidansu. Umma ce da kanta ta buɗe masa gate da ya ƙwanƙwasa. Sai da gabansa ya faɗi da ya kalle ta ya ga kamar ma bata san me ke faruwa ba saboda yadda ya ganta a natse. Bayan ta rufe gate ɗin ta wuce ya bi ta har baranda sannan ya tsuguna ya gaishe ta. Bayan ta amsa ya ce, Umma, Sumayya bata zo gida ba ne? Na je makaranta an ce min wai sun samu matsala ta taho. So na zata nan ta taho. Nan da nan damuwar da bai gani ba a fuskar Umma da ya shigo ta bayyana. Ta ce, ta dawo, tana ciki. Ina ga bacci ta kwanta. Sun sallame ta ne daga aikin. Eh, haka aka ce min da na je makarantar. Insha Allahu alkhairi hakan zai zame mata. Allah ya sa, bari in je in turo maka ita. Ta shiga cikin gidan ta bar shi a nan.
Jima kaɗan Sumayya ta buɗe ƙofar falon baƙi inda suka saba zama su yi zance. Kallo ɗaya mata ya san kuka ta gama yi, duk da ta wanke fuskar. Murya ƙasa-ƙasa ta amsa sallamarsa ta yi masa iso, suka shiga falon suka zauna. Kan kujerar zaman mutum ɗaya ya zauna wadda ta fi kusa da inda Sumayyan take akan kujerar zaman mutum uku. Kallon da yake mata nesa hawayen da ke makale a idonta suka ƙwace. Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya gyara zama ya ƙara matsa kusa da ita ya ce, "Shh, ya isa, okay? Bar musu aikin su je su ta yi, dama aikin wahala ne." Ta sa bayan hannunta ta share hawaye. To me na yi musu? Haka kawai za su sani a gaba saboda tsabar zalunci? Ta faɗa cikin muryar kuka cike da ƙosawa. Su waye? Su waye suka saki a gaba har suka janyo aka kore ki daga aiki? Ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi da mamaki. Ta cire harshenta tana da dama abin da ta faɗa masa. Ta share hawayen cikin muryar ina ta ce, "Babu kowa, babu wanda ya sa. Kawai dai hajiyan ta ce wai suna rage ma'aikata ne, shi kenan." Ya zuba mata ido ba tare da ya amsa ta ba. Tana ɗagowa suka haɗa ido, hawayenta ya sake ɓallewa, ya fara bin fuskarta kamar an kunna famfo. Ta ɗaga hannu za ta share hawayen, ya yi saurin kama hannun nata ya riƙe. Ta ja hannun nata za ta ƙwace, yayin da ya sake tsare ta da ido. Ya sa hannunsa na dama ya zaro tishu a aljihun gaban rigar sai miƙa hannu zai share mata hawayen. Ta sa hannunta na dama ta karɓi tishu ɗin wanda ya sakar mata ba tare da wata matsala ba. Ta fara share hawayen, ya ɗora hannunsa na dama akan hannunta wanda yake riƙe da shi. Ya fara shafa bayan hannunta yana kallon hannuwan nasa a haɗe. Ya ɗago ya dube ta tana ƙoƙarin goge hawayen amma wasu na fitowa. Ya yi murmushi cikin zolaya ce, ko dai kukan nan zan taya ki, in ya so sai idan muka gama kukan sai mai magana. Ta yi murmushi mai sauti sannan ta ɗaga masa kai alamar e. Ya miƙa hannunsa na dama ya lakace mata hanci ya ce, "Cry cry baby." Suka yi dariya gaba ɗaya. Oya, su waye suka saki a gaba? Ya tambaya da ya ga ta fara samun nutsuwa. La, na ce maka babu kowa fa, kawai dai suna son rage ma'aikata ne tunda haka hajiyan ta faɗa min. Sumayya, ya kira sunanta a hankali, ta ɗago kai suka haɗa ido. Ya yi murmushi, sannan ya ce biki ma iya ƙarya ba. Suka yi gajeriyar dariya gaba ɗaya. Ya ci gaba da faɗin, "Now tell me, su waye suka saki a gaba?" Ta sunkuya da kai ta yi shiru. Ya kula da yadda riƙe hannunta da ya yake hana ta nutsuwa, kamar yadda shi ma tasa nutsuwa take neman ƙwacewa. Da haka ya saki hannunta ya janye a hankali, ya gyara zama ya zuba mata ido yana sauraron ta. Motsin ƙwaya idonsa akan fuska ta ya hana ta sukuni. Tana mamakin yadda yake fassara duk wani motsi nata. Ba ta son ta kai masa ƙarar Nihila, don ba ta so ta dinga haɗa shi faɗa da matarsa. Musamman yanzu da take jin kamar haƙura za ta yi da shi. Duk da wannan tunanin nata a iyaka ƙwaƙwalwarta yake domin zuciyarta ma ta ƙi saurara haka. Ta ɗago a hankali suka haɗa ido ya ɗaga mata gira. Ta yi saurin sake mai da kanta ta sunkuyar. Ta tabbatar idan bata gaya masa gaskiya ba ba haƙura zai ba. Sannan kuma idan ta sake gaya masa ƙarya ganewa zai yi kamar yadda ya gane ta farkon. Ta buɗe baki a hankali ta ce Momin Afaf ce da ƙawarta. Nan da nan walwalar da ke fuskarsa ta ɗauke. Ya gyara zama kamar wanda aka tsikara ya ce, Nihila? Me suka yi miki? Ko su suka sa aka kore ki daga aikin? Ka yi haƙuri, ta faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa cike da nadama. Na haƙura, me suka yi miki? Shi nake son ji. Ta fahimci ba ta da wata mafita da ta wuce ta sanar da shi abin da ya faru. Dan in dai Usman ne ba zai taɓa barinta ba har sai ta faɗa masa abin da yake son ji. Da haka ta yi masa bayanin abin da ya faru, don daga ziyarar da ƙawar Nihila ta kai mata har zuwa waya da ta yi mata bayan ta tabbatar da an salame ta daga aikin. Suka yi shiru na ɗan lokaci kowa da abin da yake tunani. Jima kaɗan ya gyaran murya wanda ya sa ta sake bashi hankalinta, sannan ya ce kar ki damu, sun taimaka min da suka raba ki da wannan aikin wahalar. Ta kalle shi da mamaki, za ta yi magana ya tare numfashinta ya ce haba, da baki san bana son ki da wannan wahala ba ko? Kullum ki je ki aiki daga safe har azahar, amma a baki abin da bai fi ki ci kaza ba. Ga dokokin tsiya. Sun yi wa kansu. Mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda. Da ya gajeren murmushi ta ci gaba da wasa da yatsunta akan cinyarta. Kin ga yanzu sai ki samu dama ki je ki yi masters ɗinki kafin a samu better job. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce zan yi ne ai insha Allah. To ina kike so? Nile ko Base? Ko kuma za ki iya tafiya ABU? Ta jijjiga kai ta ce duk wanda na samu insha Allah idan lokaci yayi zan yi. To ai yanzu lokaci yayi. What is stopping you now? Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ta kalle shi suka haɗa ido. Suka yi wa juna murmushi sannan ta ce sai abin da Baba Umaru ya ce. Tunda shi ne dama ya ce zai biya min.
Kaga kuma yanzu ban gaya masa an kore ni daga aiki ba. No, ba shi zai biya ba, ni ne zan biya. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɓata rai, ya ɗaga mata hannu yana dakatar da ita, ya ce, "No, that is final." Ta sa hannuwanta biyu ta rufe tsakiyar fuskarta don ta tokare ƙwallon da ta taso mata. Ya za a yi mutumin da take jin kamar aurensa ba zai yiwu ba, ta bari ya biya mata kuɗin makaranta? Don Allah ka bari, wallahi Umma ma ba za ta yadda ba. Kuma ai Baba Umarin sai ya ga kamar ma na kasa jiransa ne ya samu dama ya biya. Ya gyara zama ya ɗan saki fuskarsa sannan ya ce, shi yasa nake son ki taya ni lallaba Umma mu samu ta yadda. Na san duk abin da take tsoro kuma insha Allahu ba zai faru ba. Ni ne na sa kaina, wanda dama da na aure ki plan ɗina kenan. To kin ga yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama. Ko da ban aure ki ba kuma wannan abu ne da zan yi miki. Saboda na san ba za ki aure na saboda ƙiyayya ba, sai don wani dalili da ya fi ƙarfinmu ni da ke. So yanzu zan zo gobe na samu Umma, in lallaɓa ta. Sai ki kwana kina mana addu'a Allah ya sa ta amince. Ta share ƙwalla tana murmushi. Ya kalle ta suka haɗa ido, shi ma ya mata murmushi. "Thank you," ta faɗa ba tare da sauti ba. Ya yi murmushi sannan ya aika mata da saƙon kiss. Ta sunkuya da kai a kunyace sannan ta ɗago ta ce, "Kai ko?" Yana dariya ce, "Eh, ni." Jimawa kaɗan ta ce, "Amma ka bari na fara yin magana da Umman tukunna. In ya so daga baya sai ka zo ka gaya mata." "Ok, babu damuwa. Zan bincika zuwa gobe na ji inda suka kusa admission sai a nema a nan ko? Su Baffa ma da Baba Umarin duk zan je na gaya musu na mai da matata makaranta ko?" Yauwa, you make a good wife. Ba kya yi wa miji musu. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. Suka ƙarasa hirarrakinsu, ya mata sallama ya kama hanyar ofis. Har ya kusan zuwa ofis wata dabara ta faɗo masa. Da haka ya zaro waya ya kira Aminu, ƙanin Sumayya, ya sanar da shi idan ya tashi daga makaranta ya same shi a ofis ɗinsa. Suka yi sallama akan nan da awa 1 zai zo ya same shi. Yana zuwa ofis ɗin ya tarar da baƙi, da haka lokacin da Aminu ya ƙaraso yana tare da baƙin, ya fito rakiyarsu suka ci karo da Aminu a reception. Bayan ya raka baƙin ya dawo ya ja Aminu suka shige ciki. Ya ɗauko ruwan roba a firij ya aje masa, sannan ya zagaya ya zauna. Bayan sun gaisa ce, "Aminu, na san baka je gida ba. So baka da labarin an sallami Sumayya daga makarantar da take koyarwa." Ya kalle shi a razana ya ce, "Eh? Sallama kuma? Kai?" "Eh, na san cewa kuɗin aikinta yana taimakawa Umma. Shi yasa ta shiga damuwa da aka kore ta. Dan lokacin da muka yi waya da kai ina hanyar dawowa daga gidan naku. Gashi kai kaɗai ne namiji kuma kai ne ƙarami. And to be honest, Umma tana buƙatar duk wani taimako da za ta samu. So ina so zan ɗauke ka aiki. Za a dinga baka 60,000 a wata. In ya so sai ka ɗauki 10,000 ka ba Umma 50,000 ta ƙara a cikin kuɗin kula da gida. Aikin ba wani serious ba ne. A ofis ɗin abokina ne inda suke harkar real estate. Duk lokacin da kake free sai ka je. Idan ma baka je ba za ka ji alert unfailingly. Kuma babu wanda zai neme ka. Amma dai ka dinga zuwa musamman lokacin hutu. Ka dinga zuwa kuna gaisawa, kai ma ka dinga yin networking, ka san manyan mutane, kuma ka san yadda ake harkar real estate. Don haka zai maka amfani nan gaba. Ai za ka iya ko?" Cikin murna ya jinjina kai ce, "Eh, zan iya." "Yauwa. Amma da Umma da Sumayya kar ka gaya musu ni na samo maka aiki. Kawai ka ce musu internship ne ka samu. In ba haka ba Umma za ta iya hanawa, ko? Ni kuma ni na sa kaina. Don haka ko Sumayya ta ce ba za ta aure ni ba, wannan abu ne wanda ba zan fasa ba." "Eh, haka ne." Suka yi sallama da alƙawarin gobe zai zo su je ofis ɗin Mustapha inda zai sa a ɗauke shi aiki. Ya yanke shawarar ba zai taɓa yi wa Nihila wannan maganar kora daga aikin da suka sa aka yi wa Sumayya ba, musamman tun da hakan ya zama mata mabuɗin wani alkhairi. Da haka ya ci gaba da harkarsa kamar babu wani abu da ya faru. Tunda Biba ta sanar da ita yadda suka yi da Sumayya da ta kai mata miliyan 1.5 hankalinta ya ƙara tashi. Dole dai ta sanar da ita an kore ta aiki, kuma ta yi mata waya. Don haka su ɗan bata lokaci su gani ko Usman zai daina zuwa wajenta. Sai dai har aka ɗauki sati 3 Hamzat yana ba su rahoton cewa Usman fa yana zuwa wajen Sumayya, kuma da walwala suke harkarsu babu wata alamar faɗa. A ofis ɗin Biba suke zaune inda suke tattauna yadda za su yi da ita. Biba ta ce, "To ke ma ke ce da kafiya ƙawata. Na gaya miki ki zo mu je a saka miki shi a kwalba, amma kin ƙi. Da tuni ya manta da kowa sai yadda kika yi da abinki." Ta jijjiga kai. "Ban so Biba. Kin ga wannan harkar ba zan iya ta ba. Idan ma na mallake shi gani zan yi kamar ba a hayyacinsa yake zaune da ni ba. Ki dai nemo wata mafitar kawai." "To ki je ki sa Ummi ta je gidansu mana, ta jaha mahaifiyarta kunne. Na san dai idan ita ba ta da hankali mahaifiyarta ta za ta raba su, tunda ba za ta so a mai da ita kalar kwatance ba." Da walwala ta ce, "Ƙwarai kuwa, Why didn't I think of this before? Shi ne kawai abin da ya saura da zai iya zama maslaha. Idan kuma ta yi taurin kai, sai dai ko a sa Hamza da ya ɓatar da ita. Kawai su neme ta su rasa. Sa gama kukansu su da hayyacinsu. Shegiya ba, ta lashe min kurwan miji ta hana ni sukuni. Suka gama hirarrakinsu. Zuwa la'asar Nihila ta yi mata sallama ta kama hanyar gidan Ummi, inda dama can ta baro yara. Sai da ta tsaya da mota ta tabbatar ta yi kicin kicin da fuska kamar wadda take cikin matsananciyar damuwa, sannan ta shiga gidan. Babu kowa a falon ƙasa, sai dai ta jiyo motsin Afaf da Sayyada a lambun da yake bayan gidan. Sai kuma ragowar masu aikin gidan da suke aiki a kicin. Ba su ji shigowar ta falon ba, don haka ita ma bata nemi kowa ba, ta haye sama kai tsaye. A zaune ta samu Umma a ɗakinta. Ta zauna a ƙasa ta miƙe ƙafa da wasu turamin atamfofi a gabanta tana dubawa. Bayan ta amsa sallama ta mai da ƙofar ta rufe. Ta ƙarasa ta zauna a gefenta tana faman turo baki. Ta ture kayan da ke gabanta ta ce, "Ya dai? Ya na ga kamar ranki a ɓace ki. Me ya faru?" Ta sa hannu ta share ƙwallon da ta gangaro daga idonta. Ta ce, "Ummi, Usman ne." "Me yayi kuma?" "Ummi, bai rabu da Sumayya ba fa. Sai kamar zai rabu da ita, sai kuma ta sake biyo shi. Wallahi Ummi, sai ka ce mai ya haka take." Ta gyara zama tana jinjina kai cikin damuwa ta ce, "Kai jama'a. Ni da na ji shiru ma kwana 2, wallahi na zata ya haƙura." "Bai haƙura ba Ummi, ai ba za ta bar shi ba. Ita a dole ta samu miji wanda ta san idan ya kubce mata sai dai ta auri talaka." "Kar ki damu, zai yi magana da Usman ɗin. Zai zo ya same ni. Dama shi sa ya rage zuwa gidan nan kenan? Yanzu ya koma bai fiye zo sau 2 a sati ba." Suka yi shiru na ɗan lokaci, sannan daga baya Nila ta ce, "Ni ina ga kawai ki je gidansu Ummi. Ki samu mahaifiyarta ki mata bayanin cewa ta rabu da Usman don ba zai aure ta ba. Ni ina ganin hakan shine zai fi sauƙi, ita za ta raba ta da shi." Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta jinjina kai ta ce, "Haka ne kam. Gidan nasu kawai zan je. Da mun yi tunani da wuri ma ai da tuntuni an yi an gama. Gobe insha Allahu gidan nasu zan je. Allah ya sa a samu Sumayya a gida don na kora musu jawabi tare. Kuma shi ma Usman ɗin zan gamu da shi. Zan ji dalilin da ya sa na bashi umarni yake neman baɗa min ƙasa a ido. Dama magana koma Kano ɗin nan ce da Abba yake ta yi ta ɗauke hankalina. Kuma yanzu an gama da wannan magana." "Ummi, Kanan za ku koma kenan?" Ta yi ‘yar gajeriyar dariya ta ce, "A'a, an gama wannan magana, muna nan Abuja insha Allah. Me za mu koma mi a Kano saboda wani ci baya?" Ta gyara zama tana murna. "Har na ji daɗi Ummi. In ban da haka ina mutum zai samu ya dinga zuwa shan iska?" Suka ci gaba da hirarrakinsu. Da farko da ta sanar da Umma cewa Usman zai biya mata ta koma masa tsinta, Umma kin amincewa ta yi. Amma daga baya da Aminu ya zo mata da labarin ya samu aiki sai ta haƙura. Musamman da ya sanar da ita albashinsa ma ya fi na Sumayya. Wannan sai ya sa ta gode wa Allah tana murna. Daga baya kuma Usman ɗin ya je ya same ta ya bada haƙuri akan abin da Nihila ta yi. Sannan ya kuma jaddada mata niyyarsa ta auren Sumayya nan da zuwa Disamba. Haka ma ya je har gidan baffanta ya sanar da shi zai biya mata kuɗin makaranta. Ya riga ya gama bincikensa, ABU Zaria ne kawai suke da admission a halin yanzu. Da haka a nan ya samar mata admission ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba aka gama cike duk wasu takardu, ya biya kuɗin komai har da na hostel ɗin da za ta zauna. Sau biyu tana zuwa ABU ɗin da rakiya Aminu. Cikin sati 2 ta gama registration, ta ga waje har an ba ta ɗaki. Sanarwa kawai take jira da ranar da za a fara karatu ta tattara kayanta ta koma makaranta. Ita da Umma ne kawai a gida saboda Aminu da Maryam sun tafi makaranta. Suna zaune a falo suna hirarrakin su. Da haka gate ɗin gidan a buɗe yake sai karo shi kawai da suka yi. Umma ta mai da hankali tana sauraron rediyonta yayin da Sumayya take kwance akan kujerar zaman mutum biyu tana karatun littafi. Suka jiyo sallama daga bakin ƙofar falon. Nan da nan Sumayya ta miƙe zaune yayin da Umma ta rage muryar rediyonta suka mai da hankali kan ƙofar. "Wa alaikum salam." Umma ta amsa a lokaci guda tana ƙoƙarin tuna inda ta san fuskar matar da take sallama tare da wata wadda daga gani ƙawayen juna ne. Sumayya ta miƙe tsaye ta kalle su da mamaki tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Ummi." "Yauwa." Ta amsa fuska babu walwala tana ƙarewa ɗan matsakaicin falon nasu kallo cike da raini. Yanayin da Ummin take magana ya sa jikinta ya sanyi kamar an sace balon. Duk da haka ta dubi ummansa ta ce, "Umma, umman su Sa'ada ce." "Ƙwarai kuwa, sannunku da zuwa, maraba maraba." Cikin taku na isa ta ƙarasa tsakiyar falon tana cika tana batsewa. Gana haka ya sa ita ma umman jikinta ya sanyi, murmushin da ke fuskar ta ya gushe. Duk da haka dai ta dake ta nuna masa tsohuwar kujerar zaman mutum uku wadda ta tashi daga kai ta ce, "Bismillah ku zauna."
Bari an kawo muku ruwa. Ta batsa kujerar kallon raini, sannan ta ƙarasa ta zauna, ta ce, "Ban ruwanki, mun sha ruwa daga inda muka fito." Jiki a sanye Umma ta zauna akan kujerar zaman mutum ɗaya, yayin da Sumayya wadda take shirin shigewa kicin ta dawo ta zauna akan hannun kujerar da ummanta ta zauna. Kafin su fara magana, Azumi mai aikin Umma ta shigo da sallama. Bata kula da irin amsa da suka yi gaisuwar ta ba, ta dubi Umma ta ce, "Bara na shige na kama aiki uwar ɗaki na." Ta wuce ba tare da ta saurari wata amsa ba. Tana wucewa Ummi ta gyaran murya ta ce, "Zuwa ne akan maganar yara, wato Usman da yake zuwa wurin Sumayya har ta kasa rabuwa da shi." Ko dai kina nufin ya kasa rabuwa da ita? Umma ta tara numfashinta. Ta kalle ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Ko ma dai yaya ne, ki ja mata kunne ta rabu da shi. Domin shi namiji mace ce take jansa, idan har ta kore shi ba zai neme ta ba." Ƙwarai kuwa, na san kuma kin san yana da matarsa wadda ta dace da shi, sannan kuma ko ba shi da mata ma shi ba sa'an auren Sumayya ba ne. Tunda ko Hausawa sun ce kowace ƙwarya da abokin birminta. Ta rabu da shi ta nemi mijinta a kasuwa. Na san kin san babu auren da zai albarka idan uwar mutum bata yarda ba dai ko? Matar da suke tare da Ummi ta faɗa tana ta faman gatsina. Da na Sumayya ta sunkuyar da kai, hawaye ya fara fita daga idanta. Umma ta yunkura ta haɗe malolan da ya tokare mata makogaro ta ce, "Haka ne. Ko da yake ita ma Sumayyan ba sa'a aurensa ba ce, tunda dai da alama akwai bambancin tarbiyya. Idan aka haɗa yarinyar da ta samu tarbiyya da wanda yake saɓanin hakan, zaman ba zai daɗi ba. Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi." A fusace Ummi ta miƙe tsaye, sannan ƙawata ta miƙe ta ƙare wa Sumayya kallo, sannan ta dubi Ummi ta ce, "Ku kuka sani, ni dai na san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira," ƙawata ta faɗa, sannan ta dafa mata baya suka wuce.
Oh, Allah mai iko, ke kan Sumayya kina ganin rayuwa. Wannan Usman sai ka ce autan maza? To, Hausawa dai sun ce shure-shure baya hana mutuwa, kuma abin da Allah ya zano sai ya faru, duk rintsi, duk wahala sai ya faru. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.